Shi ya sa ya yi kuka, ya ɗaga kara ya ce wayo Allah, saboda Amurka ta kawo masa ɗauki. Don haka shi Kim Jong Un duk wata dabara da zai ya ga cewa ya kare kansa. Shi ma yanzu ɗin magana da ake, Khadija, ba wai so yake ɗauko makamin nukiliya a yaƙi, saboda amfani da makamin nukiliya wajen yaƙi.
Shi Kim Jong Un ɗin?
Eh, shi Kim Jong Un za a iya yin kare jini biri jini, amma ya sani cewa ita Amurka, ganin yadda ta san haɗarin menene makamin kare dangi, ta kuma kwanda sanin cewa Koriya ta Arewa in aka kai matsayin tura ta a bango, Kim Jong Un zai iya amfani da duk wata damar sa wadda ake tunanin ba zai iya amfani da ita ba, domin ya ga ya kare Koriya daga irin cin mutuncin da yake ganin Amurka za ta yi. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kallo yau, in ya gwada a ruwa, gobe ya gwada a ƙarƙashin ƙasa, jibi ya gwada a wani tsibiri. Wato yana yi ne abun nan da ake cewa wai kare kanka kafin abokin gabar ka ya gama da kai. To abin da yake ƙoƙari kenan shi.
To ana zargin cewar shi Kim Jong Un ɗin duk wannan abubuwa da yake yi, yana yi ne domin ya jawo hankalin Amurka ta kula shi. To har misali idan aka ce a yi tunanin Amurkan ta kula shi, to me ka iya faruwa?
To ai duk kulashin da Amurka za ta yi, wato an yi abun nan da ake cewa mahassada kun yi sake zaki ya girma, a waƙar da Alhaji Muhammad Shata yawa Sarkin Daura Alhaji Muhammadu Bashir. Ai duk yadda zai yi tsokano Amurka, ba za ta iya kai ga kadamin amfani da ƙarfin da take takama tana da shi ta yi maganin sa. Duk wani makami da ake takama wanda duniya take kallon ƙasa da ita, in tana da makamin ta tsere sa'a ta fuskar wulakanci da cin zarafi. Koriya ta Arewa tana da shi, Koriya ta Kudu ba ta da makamin kare dangi. Me ya hana kuma Amurka bata ba Koriya ta Kudu know how din makamai da ta ba Isra'ila? In kika duba a yankin Gabas Tsakiya, duk wata ƙasar da take yankin Gabas Tsakiya, Khadija, ba ƙasar da take da makamin kare dangi sai ƙasar Bani Isra'ila. Kuma duk wani abokin gaban Amurka da yake Middle East, Amurka duk hanyar da za ta bi ta ga ta hana shi ya mallaki makamin kare dangi tana bi. Me ya kawo Iran yau har gobe a cikin takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa take? Saboda ta ce sai ta mallaki makamin kare dangi. Duk wani ɗanyen ganye da ake, me hana Amurka bata ba Koriya makamin kare dangin ba domin ta fuskanci barazanar da Koriya ta Kudu take mata? Saboda su a manufarsu ta ƙasashen duniya da foreign policy ɗinsu, kamar yadda tarihi ya nuna, Khadija, suna da tsarin da yake nuna ba su da abokin gaba na dindindin, ba su da abokin ɗasawa na dindindin, amma kuma suna da buƙata da moriya ta dindindin. Yau inda suna da abokin gaba na dindindin ko kuma suna da abokin ɗasawa na dindindin, da Amurka bata jagoranci ƙasashe 38 har ita ba, aka haɗa gangamin na haɗa dakarun soja, aka yi bayan an yi wa fa Iraki gizo mai kan turuwa ta faɗa yaƙi da Kuwait, aka zo aka yaƙe ta. Tun shekarun 1980 Amurka ta ɗaure wa Iraki gindi lokacin gwamnatin Saddam Hussein, saboda tana gaba da gwamnatin musulunci da ke Iran, ta gina mata makami a wannan shekarar ta 1980 ɗin. Tun ma wancan lokacin, idan kika duba shekaru nawa kenan yanzu?
Shekaru 42.
To tun wannan lokacin sai da Amurka ta gina Iraki akan makamin da ya kai kimanin darajar dala biliyan 40. Ki dubi dala biliyan 40 ta shekara ta 1980, shekaru 42 kenan. Ki kalli darajar dala yau da ƙarfin ikonta da buwayata a duniya, ki kwatanta da waɗannan kuɗin da aka kashe tun shekara ta 1980 domin a yaƙi addinin musulunci. Bayan an yi amfani da Saddam an yaƙi addinin musulunci, Ayatollah Khomeini mai ya gaya duniya an sauko daga masallacin cikin ma a cikin Tehran, ya kuka da ido ya ce abin da aka ziga ka da ɗaure maka gindi kake yi mana da iyayen gidan da suka shirya kutun gwila, ina so ka sani Allah cikin ikonsa wata rana sai an gan ku a rana. Duk da irin wannan taimakon da aka yi wa Iraƙin, aka gina ta akan makamai, ƙarshe aka yi amfani da ita aka cimma sigar da ake so a cimma buri a Gabas ta Tsakiya. Da aka yi amfani da ita ta zama abokiyar gaba, menene makomar Saddam? Sai da aka rataye shi a bainar jama'a. Wannan yana nuna irin rashin yanayin tabbas ɗin amincin su da kar wani shugaba a duniya ɗauka in yau Amurka ta ce zo in goya ka a bayana, ka ɗauka goyon gaske ne, goyon uwar dawa ne. Wata ran sai ta ci zanen goyon ka faɗo a ƙasa. Wannan yake kallon shi Kim Jong Un ɗin nan yake gani Koriya Duk wani hazo da za ta ratso na frustration da bakin ciki da takunkumi da kare da wane ne da tsakda mata kutun gwila, ya kasance cewa ya kare ƙasarsa. Kuma duk duniya, Khadija, babu wata ƙasar da take riƙe sirranta kamar Koriya ta Arewa. Ita ce most secretive nation on earth duk duniya, kamar yadda Alan Goffin yake cewa ba taɓa samun ƙasa masani ne Ko China albarka.
Ko China albarka.
Duk duniya ba taɓa samun ƙasar da take da riƙe sirri fiye da duk wata ƙasa a doron ƙasa kamar Koriya, kamar yadda Golfin yake faɗa.
Ka ce ita cikinta ba don tuwo aka yi mata shi ba.
Ba don tuwo aka yi shi ba, gaskiya ne. Saboda haka shi duk wannan abubuwan da suke faruwa yana yi ne domin buƙata guda biyu: ya kare Koriya ta Arewa daga cin mutunci irin na ƙasashen yammacin duniya, ya kare tsarin gurguzu wanda shi ya ba su gata tun lokacin da ake tsakiyar tsananin gaba tsakanin Rasha da Amurka.
Shi kansa tun lokacin iya rarrafe.
E, tun lokacin koma ya zo duniya, a tun lokacin su Kim Il Sung, kakanninsa da sauransu. Ya kuma kalli cewa idan ƙasashe irin su Koriya ta Arewa suna kwarewa ƙasashe irin su Rasha baya a tafiyar da ake ciki, a ƙoƙarin da Amurka take neman ta ƙasƙantar da tasirin ƙasashen da da su suka ba irin su Koriya ta Arewan gata suka zama abin da suka zama, a gani zai idan ya koma gefe ya bari an yadda za a yi, to shi kuma butulci wa iyayen gidansa.
To misali, bayan Koriya ta Kudu, ko a sanyin safiyan nan akwai rahotanni da suke cewar ita Koriya ta Arewar ta harba makamanta mai linzami har sararin ya wuce har ta sararin samaniyar Japan.
E, ƙwarai da gaske. Kin ga kuma irin wannan abubuwan, ai kin ga ita ma Japan, ai ita kuma wannan abun da aka yi ya ƙara firgita ta, saboda in kika duba yanzu ita Japan wanda ta ratso lokaci a shekara ta 1945, ko ya sani a lokacin da aka hau gaba ƙarshe ta ƙarshen yaƙin duniya na biyu.
Ita ganauci.
Ita ganauci.
Ba jiyo ba.
Ba jiyo ba, saboda an yi amfani da makamin atomic bomb a Hiroshima da Nagasaki. Kin san ita kuma Japan a yanzu halin da take ciki, ai ita sinadaran haɗa nukiliyan ne take da su, amma bata haɗa makaman nukiliyan ta riƙe su ba a hannunta. Amma tana da in ta ɗauko, kamar mutum ne zai yi waina, yana da mai, ya aje tanda.
Ga kulli.
Ga kulli.
Ga wuta.
Ga wuta, ga menene kuma?
To sai tuya.
To duk lokacin da ta so ta ci waina, ana zuba a tanda za a ci waina, amma kuma bata aje wainar kamar yadda sauran ƙasashen suke da kundin nukiliya a rumbun ajiyarsu. Saboda in kika duba, ita ma tana ɗaya daga cikin ƙasashen da yanzu tana da alaƙa na cinikayya tsakaninta da Amurka. Duk da irin wannan abun da ya biyo baya da irin ibtila'in da ya faɗa mata, amma har yanzu tana nan a matsayin kawar Amurka, saboda sun shigo cikin sahun manyan ƙasashe na G7 masu arzikin masana'antu a duniya. Don haka ita ma ta wani gefen tana kallon idan barazanar tsaro ta shafi yankin Asia, ita kanta Japan ɗin ta iya samun kanta a cikin wani yanayi.
To ƙawancenta da Amurka ba shine kilu take neman ta ja mata bauba ita Japan ɗin?
E, ƙwarai da gaske, saboda to ai dama duk wanda ya rabu da Amurka a wannan yankin, da zaran an ce an samu wani rashin jituwa tsakanin Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu da kuma ƙawayen da suke mara Koriya ta Kudu daga yammacin duniya baya, to duk wata ƙasa mai ƙarfin tattalin arzikin ƙasa da take cikin yankin, to za ta iya samun kanta a cikin wani mawuyacin hali.
Mita 93.1 zango na FM, Arewa Radio. Masu sauraro, muke tattaunawa akan wannan batutuwa na tsamin alaƙa tsakanin ƙasashen yammacin Turai da ƙasashe na gabas. Kuma yanzu za mu dawo gida, mu kalli abubuwan da suka shafi mu. Ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo cece kuce da kuma tofa albarkacin baki a cikin manufofi na 'yan takarkaru shine batun cefanar da ɓangaren albarkatun man fetur. Da takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ba ɗaya ba ba biyu ba, ya ce zai cefanar da ɓangaren na albarkatun man fetur.
Kenan abin da ake kira privatization, za a shigo da 'yan kasuwa.
Wato buɗe ƙofa za a yi ga masu saka jari, 'yan kasuwa su shigo su mallaki Wasu rijiyoyin mai.
'yan kasuwa su mallaki rijiyoyin mai. To wannan abu wasu sun fahimta, wasu ba su fahimta ba, ta la'akari da cewar to ai albarkatun ƙasa na 'yan ƙasa ne.
Rijiyoyin mai ne ko kuma matatun mai?
Rijiyoyin mai.
Rijiyoyin mai ne?
Rijiyoyin mai.
Ba matatun mai ba?
Ba matatun mai ba, rijiyoyin mai. Kuma wannan ya sa ana ta cece kuce da ganin baikin ita wannan dabara, saboda la'akari da abubuwan da aka yi a baya, wasu fannoni da suke samowa da ƙasar kuɗi na shiga da aka ce fanar, kuma ake ganin cewar Kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Kwalliya bata biya kuɗin sabulu. Ƙwarai da gaske,
To in an zo an yi wannan wanda shine abu na ƙarshe da ya rage wa ƙasar wadda ta dogara da To idan an yi haka, kaka kenan?
wani tabbas wanda kuma shi ta dogara da shi. Wato gaskiya Khadija, da kaman batun maganar refineries ne, da fashin bakin ya bambanta da abin da nake hange ko nake fahimta. Duk ƙasar da kika gani ana kallanta da mutunci a duniya, da kadararta aka tsaya mata. Yau Najeriya da Allah bai ba mu arzikin mai ba, duk wata tafiya da za a yi ta nuna tasiri a diplomasiya za a yi ta bamu. Duniyar jari hujja abin da take kallo arzikinka, mutuncinka. Duk ƙasar da ba ta da arziki, ba kallon mutunci manyan ƙasashe na duniya suke mata ba, kallon almajirci suke mata, kallon almajira mai neman taimako suke kallon wannan ƙasa.
Matatun mai.
Matatun mai ne ko?
Matatun mai.
To shi yasa na jaddada tambaya.
Matatun mai.
To kuma na sauka daga wancan layin da nake so in yi Eh, ƙwarai da gaske ake san Dama na ce idan da a batun matatun mai ne, na tambaye ki na ce matatun mai ne ko rijiyoyin mai?
Ka dawo inda kai ne. Matatun mai ne. Matatun mai.
Yawwa, to mun aje wancan. Ranar da aka zo maganar matatun mai, alƙaliman da zan kalla ba canja suke ba, kuma ba za su fita daga kaina ba. Matatun man nan, Khadija, mu duba lokacin da shugaba Muhammadu Buhari yana kamfe na cewa idan ya zo zai kalli abubuwa guda uku. Tsabtace ɓangaren mai yana ɗaya daga cikin ƙananan ko kuma ƙunshin alƙawuran. Alƙawuran uku ne manya, amma akwai alƙawuran da suka goye bayan waɗannan alƙawuran. Dama batun yaƙi da cin hanci da rashawa kullum shi muke faɗa ya ci, da batun maganar Tabbatar da tsaro da kuma inganta tattalin arzikin ƙasa.
tabbatar da tsaro.
Batun matatun man nan ma ka iya goya shi a cikin kunshin tafiyar abin da yake da alaƙa da tattalin arzikin ƙasa.
Sosai kuwa.
Har shi kanshi batun tsaron shi ma wani gundarin abin dubawa ne a ci gaban tattalin arzikin ƙasa.
Da kuma shi kansa cin hanci da rashawa.
Da kuma shi kansa ce, wato duk magana guda ɗaya ce, wato duk wanda kika ɗauka za ki ga Eh, saƙa ce cikin saƙa.
Saƙa ce cikin saƙa.
To idan muka duba matatun man nan da ake faɗa, Khadija, lokacin da ya alkawarin cewa ya yi takaici, matatun man nan da ya kafa tun yana soja, tun yana minista na mai a wancan lokuta, an wayi gari yau matatun man nan ba sa aiki. Yana ɗaya daga cikin abin takaicin da yake sawa idan aka haƙo gurɓataccen ɗanyen man fetur ɗin da muke da shi a ruwa da tiddai, wasu ƙasashen a duniya ake ɗauka ko su saya su je su tace a matatunsu, mu kuma mu je ƙasashen nan mu sayo abin da mu daga gurin mu ya fito. Abin nan da Bahaushe ke cewa wai kanwar baki ce ake ɗauka ake ba awakin baki. To idan kika duba Khadija, wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya jefa mu cikin taskun da ga arzikin da muke da shi amma kallonsa muke daga nesa. Ki dubi yanzu wahalar man da ake ciki. In kika duba yanzu kika je gidajen mai Khadija, ko mai gidan mai ce a miki, "Khadija, zo ki bi layi in baki kyauta," wallahi ina ganin idan kika dubi wasu layi kamar za ki iya haƙura ki ce ba ni da 'yar dubu na biyu a zuba mun galan biyu a kan hanya asibitin Nasara an zuba a cikin mota ta. Abubuwan da suke faruwa a nan gurin shine inda matatun man nan namu suna aiki, daga inda aka haƙo man babu inda za a tsaya da gurɓataccen man sai inda ake tace wannan mai. To ta ina man zai yi tsada, ta ina man zai yi wahala?
Kuma ta ina za a ce an karkata akalar shigowarsa zuwa wani ɓangare guda?
Har ma a ce an kai wani kadami da aka ce an saka masa wani sinadari a lokutan baya da aka dinga rigingimu cewa an kawo gurɓataccen mai wanda motocinmu suke sha da injinan da ake zuba suka riƙa bugawa.
To, abin da za a kalla a nan, Khadija, shine in har matatun man nan namu, duk wanda ya zo zai alkawarin gyara su, ya farfado da su, bai farfado da su ba, aka ci gaba da aje ƙasashen duniya a sayo man da kila a gurinmu aka saya aka tace ya dawo gurinmu, aka bi waɗansu matakai, man ya fi ƙarfin mai ƙaramin ƙarfi, a tsadarsa ta kawo kuma hauhawar farashin kayayyaki, saboda mai shi ke tantance makomar duk wani masarufi da ake sayarwa a cikin gida, da kuma buɗe ƙofar da 'yan kasuwa za su shigo a matatun man da in an gyara su na gida ne. Wanda kuma dama idan gwamnati tana da hikima, idan aka zo za a yi irin wannan privatization ɗin, wato ba a son gwamnati ta rasa full control, a ce ba ta da iko.
Ta tsame hannunta gaba ɗaya.
Tsame hannunta, wannan shine illa, ba ƙaramin illa ba ce ga economy. Amma ya kasance gwamnati duk abin da za a yi na bidding na tayin shigo da investors, kuma kamar yadda masana suke mana kashedi, idan za ku yi privatization a ƙasa, ku buɗe ƙofa manya-manyan 'yan kasuwa su shigo. Abinda aka ce ku fi ba da muhimmanci ga 'yan gida, 'yan cikin gida, usul ɗin asalin 'yan ƙasa su mallaki stake, wani abu daga cikin wannan.
Ba bakin haure.
Ba bakin haure. Daga lokacin da suka zo suna mallakar dukiyar ku, suna da hikimomi da yawa na waɗanda sun yi wa ƙasashe da yawa shigo-shigo daga sunan privatization, su zo su mallake dukiyar taka gabaki ɗaya, sai ka tashi fankan fayau. Yau in kana da control, Ka zama ɗan sammun.
Ka zama ɗan sammin.
To, daga lokacin da aka ce a cikin kashi 60 kana da control, kana da iko, su kuma ka basu sun shigo sun mallaki wani ɓangare mai gwaɓi a cikin dukiyar ƙasa.
Ko kaso 40 haka.
Ko kaso 40 haka. To, kullum akwai dabara da za su riƙa yi muku ta amfani da hikimomi irin yadda suka saba yi suna yi wa duniya, ta amfani da hukumominsu waɗanda da su suke control ɗin duniya, irin su IMF ɗin nan, irin su World Bank, irin su Paris Club, su London Club. A riƙa mai zai hana ba za ku je ku ranto waɗansu kuɗi da za ku yi financing ɗin wannan abun ba? Daga baya kuma ko da kun kauce wa bashi, to ta cikin siga kuma sai a jefa ku cikin karɓar bashin. Daga nan kuma sai su zama agents ɗin waɗancan hukumomin, ta yadda za a yi muku ingiza mai kantin da za ku rasa control ɗin gaba ki na
Salo ne dai ka ce na waɗanda suka yanke wa jari hujja cibiya.
Kwarai da gaske, su suka yanke wa jari hujja cibiya. To, wannan yana ɗaya daga cikin matuƙar za a yi irin wannan ɗin, ko da a refineries ɗin namu, sai shugabanni sun zama suna taka tsantsan.
To, misali wannan taka tsantsan ɗin, baka ganin shi yasa har yanzu, har gobe abin bai gama kwantawa wasu a rai ba?
'Yan ƙasa. Eh, ƙwarai da gaske, saboda wa kake jin yake da political will, wanda yake da wata niyya ta siyasa, wanda zai iya yin abun a tsarin da zai tsaya akan bakansa? In an ce an buɗe an yi privatization, an buɗe an ce kowane ɗan kasuwa ya shigo, na tabbata ita gwamnati za ta fi sha'awar ta ga wani mutum daga Japan ko wani mutum daga Amurka wani babban ɗan kasuwa daga Faransa ko Ingila ko China ko Canada ko Italy, duk waɗanda suke cikin waɗannan jinsi na ƙasashe guda bakwai masu arzikin masana'antun duniya, yana shigowa sai a ce yanzu muka ga investment, jari zai kankama.
ko daga Faransa. Eh, saboda masu jajayen kunnuwa sun shigo.
Saboda masu jajayen kunnuwa sun shigo. Ku shugabanninmu kuna murna, ba ku san cewa ku rufe ƙofa da ɓarawo.
Subhanallah.
To, wannan shine babban haɗarin. Amma shi privatization, kamar yadda masana suka yi nuni, gwamnatin ƙasa ta fi riƙe kambun iko a cikin dukiyarta. In ta ma buɗa ɗin wasu su shigo, ya kasance cewa kashi mafi girma a cikin waɗanda za su shigo saka jarin ya zamanto indigenous investors.
'Yan gida.
'Yan gida.
Ba 'yan waje.
Ba 'yan waje ba. To, a nan matsalar take. Watakila mu shugabanninmu su fi kwaɗayin waɗancan 'yan wajen, saboda ana ganin su suke da dukiya.
To kuma a 'yan gida
Su kuma 'yan wajen idan suka shigo ka, sai ƙarshe su rikide su zama ejojin waɗannan hukumomin ba da lamuni ɗin, cartels ne na duniya, wanda za a jefa ƙasar ka cikin ƙangin da ƙila su in sun yi hakan to za su je su riƙa karɓi arwalaja awalaja daga waɗannan manyan hukumomin da suka mallaka.
Ƙato da shan duka, biri da shan duka, ƙato da karɓi kuɗi.
Kwarai da gaske.
To amma misali idan aka ce an yi abin a buɗe fa, yadda kowa zai gane, zai fahimta, saboda wasu suna zargin cewar to ai in an tashi a yin aiwatar da tsarin, ana yin wata rufa-rufa yadda ba kowa ike fahimta ba sai wasu 'yan tsirari.
To dama wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa duk wani tsari da za a ɗauko inda yana da alaƙa da buƙatar ƙasa, to ana so ra'ayin al'umma aiki akai, public opinion, demokradiyya.
Duk demokradiyyar da ba ta tafiya da ra'ayin al'umma tana da matsala a ciki, akwai lama a cikinta. Hatta bajet ɗin nan da ake, zaki ji a ce gwamnati ta yi tunanin za ta kashe triliyan kaza, za ta ranto triliyan kaza ta cike gibin deficit na bajet kaza. Ka'idar da ake bi duk duniyar wayewar demokradiyya da inda aka ci gaba da inda duk muke ganin ana yin abu abu ɗan, to sai ra'ayin jama'a ya aiki a ciki. Amma duk abin da, saboda daga lokacin da ka fito abu ka ce jama'a su zo su kalla, na farko dai jama'a ya kuke ganin fa'idar wannan manufar da muke? Dalilin da yasa ake yin haka, tunda an ce mulki ne na jama'a, saboda jama'a, don jama'a, to dole ne kuma a buɗe labulen ƙofar ta yadda al'umma za su shigo su faɗi ra'ayin albarkacin bakin su, yadda ko da gwamnati ta yi, in ma tafiya ta yi tafiya an samu lama'a a ciki, gwamnati tana da makamin kare kanta. Da muka fito da wannan tsari, ba mu yi tsarin gaba gaɗi ba sai da ku kuka ce kun yarda mu bi wannan tsarin. Kuma na tabbata a waɗanda za su fito su ce sun yarda abu tsarin nan, dole ne za a sami wani group ko wani gungu ko wani jinsi na masu ilimi wanda za su ce to gwamnati ga yadda ake haka. Akwai manya-manyan economist, masana tattalin arzikin kasa, wadda Najeriya dole ne ka saka ta. Duk jami'o'in nan da muke da su a Najeriya, idan kika je kika samu, akwai waɗanda suna nan sun yi zurfin bincike akan tattalin arzikin kasa. Wani in ya zana maka abin a ƙasa, da za ka yadda ka ba abin da yake so. To galibi yawanci duk waɗanda suke tare da gwamnati a matsayin advisors, waɗanda suke ba da shawara, abin da ya cutar da mu tun baya zuwa yau shine shawarwari ne ake badawa sai a gaya gwamnati abin da take so ta ji.
Mita 93.1 zango na FM, Arewa Radio. Masu sauraro, za mu zo mu buɗe layukan waya domin jin ra'ayoyinku kamar yadda aka saba. Sannan kuma kuna iya aiko da rubutaccen sako a dandalinmu na Facebook, Arewa Radio 93.1. Haila yau akwai damar aiko da rubutaccen sako a dandalinmu na WhatsApp line 09087126715. Layinmu na waya 0700931931931, 0700931931931 shine layin da za a same mu a kai. Kuma na sauraro, za mu leƙa sashenmu na tallace-tallace. Idan mun dawo sai mu tsinduma cikin karanta saƙonninku.
Mita 93.1 a zangon FM.
So what's the secret to your guilt-free fun?
Everyone, everyone, there's a secret to my guilt-free fun. Everyone, yeah.
Yes, we choose Everyone for our guilt-free fun.
Everyone, everyone, there's a secret to my guilt-free fun. Everyone, yeah.
Yes, we choose Everyone for our guilt-free fun.
Specially made with no caffeine, no alcohol, no preservatives, and definitely no refined sugar. Great for your healthy lifestyle. Everyone Health Drink, a dose of guilt-free fun.
Duk sanda kai tunanin sauraron rediyo, manufan tashar kaɗar yayi. Mita 93.1 zangon FM, Arewa Rediyo, faɗi ra'ayinka.
To madalla, barkamu da dawowa daga sashenmu na tallace-tallace. Mita 93.1 Arewa Rediyo kuke tare da mu a cikin shirin mu tattauna. Za ku iya aiko da rubutaccen sako a dandalinmu na WhatsApp line 09087126715. Sannan kuna iya aiko da saƙon a shafinmu na Facebook da muke gabatar da shirin kai tsaye, Arewa Rediyo 93.1. Haila yau layinmu na waya yana nan a buɗe, ya ma fara harbawa. 0700931931931 shine layin da za a same mu a kai. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa, Malama Khadija da Babu Ash, barkanku da rana.
Na'am, barka ka dai.
Yawa, kai tsaye kuna tare da Abubakar Wokai Dan Batta Kofar Kudu.
Muna ta jinka.
Yawa, kai tsaye kuna tare da Abubakar Wokai Dan Batta Kofar Kudu. Yawa, Malama Khadija, tambayar da zan ɗan yi wa Baba Bashi akan wannan matatun mai da kuka ɗan tattauna a kai. Shin Malama Khadija, wai shin mu ƙasa Najeriya ba mu da kuɗin da za mu gyara waɗannan matatu domin amfanuwa ga 'yan ƙasar, sai wasu na ƙetare ko kuma 'yan kasuwa sun zo sun sa hannu a ciki?
Shin me zai hana irin bashin da muke da ake da ƙasa take karɓowa, shugabannin mu suke karɓowa, me zai hana wannan kuɗaɗen da ake rantowa, Malama Khadija, ba za a zo a zuba su a irin wannan waje ba domin a inganta wajen, 'yan ƙasa su amfana, al'umma su samu aikin yi? A tashi lafiya. Abubakar Wokai Ɗanbatta Ƙofar Kudu. Allah mai da baba gida lafiya.
To ai Wokai, ba Khadija kake tambaya. Ai ka riga ka ba da shawara. Ai shawara ya bayar daga ƙarshe, Khadija. Allah sa hukumomin sun ji shi. Je ki na gaba.
To amma akwai abin da ya ce na cewar su matatun man na gida sun gagara gyarawa ne.
Ba za su gagara gyara ba. Dalili ko a nan shine, idan kika dubi irin yanayin maganganu ko kuma bayanai da suke bullowa ƙasar nan tun da aka fara demokradiyya jamhuriya ta huɗu zuwa yau, wani irin kuɗi ne ba su ɓace ba da sunan corruption? Inda duk irin waɗannan kuɗaɗe, yanzu idan kika dubi ɓangaren makamashi, nawa ne, biliyan nawa ne ba a ce an kashe ba, biliyoyin kuɗi. Har yanzu ɓangaren makamashin ya dawo yadda yake?
Ina fa.
Ai yana ɗaya daga cikin abin da kuma yi leading ya kai mu ga durƙushewar masana'antun da muke ciki yau. Inda masana'antun da muke ciki a cikin gida suna aiki kayan da na'in, ababen masarufin da ake ganin sun yi hauhawa, farashin su ya yi tashin goron zabi. Da muna yi a gida komai, kamfani na gida, ba tare da an je ƙasar waje an shigo da kayayyakin ba, da duk wannan taskun ba a faɗa a ciki ba. Da maganar gyaran matatun mai da tuni ma an wuce wajen, Khadija.
Adnan Abbas Sale ya ce ina muku fatan alkhairi. Shin Malam Bash, baka ganin cewar cefanar da harkar man fetur zai sa man fetur ɗin ya ƙara tsada a ƙasa?
A to ai ba harkar cefanar da man fetur ake ko matatu?
Matatu.
Eh.
Eh, ina ga abin da yake nufi shi ke.
Ai maganar, ai mun riga da kaman ya kalli maganar yadda muka yi, ba ƙaramin cikakken bayani muka yi akan wannan batun ba. Idan aka yi hakan, in dai ba wata hanya ba ce ta buɗe ƙofa waɗansu daga waje su mallake dukiyar mu ba, in har 'yan gida waɗanda suke da zuciya, masu kuɗin wanda za a ba su dama su yi, ai man ya fi sai ya fi sauƙi akan ba a gyara matatun man kacokan ba, an je waje an shigo da man da aka tace mun zo mun saya. Ko ya yake dai, ai kusanci a kusa da kai dole afuwa ta ɗara abin da yake ya nisa da kai.
Bari mu je ga mai sauraro. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Anti Khadija da Baba Yan Bash, barkan ku da ƙoƙari.
Barka dai.
Alhamdulillah, Kamisu Bana Tsama bi Kamis.
To me ce tambayar ka?
To gaskiya ni ina ganin kamar da ka ɗauko wannan maudu'i, in ka duba ga ita kanta wutar lantarki nan an sallamar da ita ga 'yan kasuwa, ga ba a ga canji ba. To gaskiya wannan ba na goyon baya, kuma in dai har ba za a gyara matatun ƙasar mu na Najeriya ba, gaskiya wannan matsala za a ringa tafiya ana zuwa da kenan. Ga man fetur yana ɗaya daga shi ɗanyen man fetur ɗin yana da abubuwan da za a sayar kuma a yi amfani da su, amma sai dai a je a kai waje. Wannan hakan gaskiya kamata ne mu gwamnati ta ƙyale shi kawai a hannunta a ringa manejin hakan. Allah ya kawo ta gyara, fatan zai koma gida.
To
Wato kin A lallaba a haka.
a lallaba a haka dai.
To amma abin da nake kallo, Khadija, ni kuma ta yadda na fahimta, in duk gwamnatin da ta zo za ta yi alkawarin gyara matatun mai, alkawarin ya sha ruwa. Kana da dukiya ga ta a zube, ka kasa amfani da ita, menene amfanin Ga ƙoshi ga kwanan yunwa.
Ga ƙoshi ga kwanan yunwa.
Ai hikimar tambayar da kuma irin yanayin yadda muka lasafta abin yadda za a fahimta, ni dai yadda nake kallo, da kullum mu dogara da sai wata ƙasa ta zo ta sai man, ta tafi da shi gida, ta tace man, mun je haccan mun sayo man, mun shigo da shi cikin gida akan farashi mai tsada, ana shan man nan. Ai in dai babu wanda zai iya gyara matatun man nan da su kuma lalace ko da yaushe, gashi kana da dukiya amma ba za ta iya maka amfani ba. To gara a ɗan buɗawa musamman attajiranmu na cikin gida su shigo. Kullum nakan ce a kaucewa damƙa dukiyar ga masu saka jari na ƙasashen waje, don kada wata rana su yi amfani da wannan damar su shigo muku da dabaru na yaƙi daban-daban yadda wata ma za su ƙwace muku wannan dukiyar. Ya kasance ko ba daɗi a gida, na gida ne suka mallaki ɗan abin da ake gani an buɗa sun shiga matatun man sun aikin, ya fi aje duniyar da za a siyo man ya kuma zo babu rangwame ga al'umma. Wanda na yi imani, Khadija, kamar kana da ƙofar gida ne sai aka ce akwai famfon sai da ruwa, duk gidajen da suke makotaka sai sun ɗan fi jin dama-dama akan a ce Inda ake ɗauko ruwan nan sai an yi tafiyar wajen kilomita 10 kafin a
Ko a ce 'yan garuwa ne suke kawo muku.
Ko a ce 'yan garuwa ne suke kawo muku. To gara a ce a gida matatun man nan namu, in dai gasu ana kallon sundukansu amma ba sa iya ba da ɗigon mai ko guda ɗaya, da su zauna su kasance a haka da kuma a je a yo tace mai daga ƙasashen waje a kawo mana, gara a buɗe 'yar ƙofar da waɗansu masu saka jarin na gida, mafi yawancinsu mafi rinjaye, wanda za a zo a samu man nan ya riƙa matsuwa daga gida, sai ya fi sauƙi akan a tafi wata duniya a siyo shi.
Jamilu Abubakar Bakin Kogi Zaria ya ce wai me ya hana gwamnatin tarayya fatattakar masu fasa bututun man fetur?
Bakin Kogi Zaria.
'Yan ƙasa na kokawa da tsadar fetur, rashin gyara matatun man shine matsalar. Rashin gyara matatun man shine matsalar.
Banda ma ai ɗaya daga ciki ne, ko su ɓarayin man nan waɗanda suke fasa bututun mai ba ƙaramin illa suke wa tattalin arzikin ƙasa ba. Kuma haƙƙi ne na hukuma da gwamnati da duk wanda aka ga yana wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa a ɗauki dukkan wani mataki da wanda gwamnati take da iko da shi a ga an magance shi kanshi wannan matsalar. Kuɗaɗen da Najeriya ta rasa a sakamakon yadda ake satar manta a yankin da ake haƙo man nan, su kansu inda za a ga al'umma kuɗaɗen da ake rasa sai ka dafe kanka.
Mita 93.1 zango na FM, masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen shirin na Mu Tattauna. Na ga Eh, ai sun fara Sun fara.
masu kundin nishaɗi. Sun leƙo ne? To Khadija, a yadda muka zo ƙarshen wannan mako, akwai wani babban aminin mu Abdullahi Idris, tsohon ma'aikacin wato ma'aikatar kuɗi ta Kano, wanda Allah ya rasuwa kamar shekaru 4 da suka wuce. Ranar Lahadi ne ake ɗaurin auren 'yarmu, wato 'yarsa Fatima, da kuma fatan alheri ga shi kafitanin iyalin marigayi Abdullahi Idris wanda muke cewa Audu Uwa. Ubangiji Allah sa a yi asa. Akwai kuma ƙanina Sani Baba Injiniya, wanda shi kuma Allah ya ya masa wata kyauta wadda duk kuɗinsa ba zai iya saya ba. Kin santa? Kyautar 'ya'ya.
Da kyau.
Allah ya ba shi tagwaye.
Tagwaye.
Eh, akwai saƙon Muntari Tela 'yan Duna, akwai Hamisu Maina 'yan Duna, akwai Yusuf Musa 'yan Duna, akwai Malam Umar Sanda 'yan Duna, waɗannan suna ɗaya daga cikin mutanenmu na 'yan Duna wanda wannan shiri na Mu Tattauna baya wuce su. Akwai kuma saƙon wato yayana Alhaji Ado Ashana da 'yata Binta Ado Ashana da ke garin Kura, da Hajiya Jamila Ado Ashana da Babani mai kiosk da sauran duk masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, da fadar Mundubawa da PRO ɗin Mundubawa Malam Iliya, da kuma babban kwamandan Mundubawa a Walbawa, da kuma uban wannan ita majalisa ta mutum Mundubawa Alhaji Mai Unguwa Dan Iya Mai Unguwa Mai Jama'a. Akwai Gimbiya Halima Mai Unguwa Mai Jama'a, akwai Gimbiya Zainab Mai Unguwa Mai Jama'a. Khadija, shi ranar Litinin idan mai da kai.
To Allah ya sa muna raye. Masu sauraro, iyakarta kenan a cikin shirin na wannan mako, sai kuma idan Allah ya sake gwada mana wani lokacin. A madadin Baba Bash da kuma dukkanin gudunmuwa da masu sauraro suke bamu na aiko da saƙonni da kuma ƙoƙarin kiran waya, muna godiya. Har kullum nakan ce da bazarku muke taka rawa. Allah ya sada mu da alkhairi, ku kasance tare da kundin nishaɗi.